Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Nasiru Mai Diwani Turawa Ƙaraye, mamallakin wannan tasha tamu mai albarka Anat Hausa TV, kuma mamallakin kamfanin Mai Diwani Mobis Investment Limited. Kamar yadda muka alkawaranta, ko in ce muka shelanta, za mu fara wannan shiri mai albarka, wato Wakilci na Gari. Wannan shiri Wakilci na Gari da muka ce za mu fara yin shi, ba wani ne ya saka mu ba ko wani ya sa mu ko ya ɗauki nauyin mu, a'a, kawai wannan gida na talabishin na Anat Hausa TV ya tsaya ya yi nazari a ganin cewar idan ba a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin shugabanni da kuma waɗanda ake shugabanta ba, to ci gaba ba zai taɓa zuwa ba. Dan ba manta ba, a baya tun irin lissafin mu waɗanda muka ɗan sani a baya, an yi shugabanni kamar zan ɗauka daga kan Abacha, shi muka sani. A lokacin Abacha an samu sauƙi, ana zaman lafiya. Bayan zaman lafiya kuma da ake yi, sannan kuma wadata da sauransu. Na sani, a sani na, kowa ya sani, mu dai a nan garinmu kusan zan ce kullum ko in ce sati ana zuwa da tankin fetur, ai tankin kananzir, layi layi yake tsayawa ana sayarwa naira 50 50 galan guda. To shi ɗan Najeriya, Allah ya ce: "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid." Idan ne muku ni'ima kuka gode min, zan ƙara muku. Idan kuma ne muku ni'ima kuka kangare, ku sani azabata mai raɗaɗi ce. To ana ta cewa dai ba daɗi mulkin soja, gashi gashi aka koma mulkin farar hula. Buhari, Obasanjo suka yi takara da Olu Falae, in ban manta ba, kowa ya san wannan. Aka samu sa'a Obasanjo ya ci. Nan ma ana zaman lafiya, ana jin daɗi, ana walwala yadda ya kamata. Nan ma ana ta cewa Obasanjo kaza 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 kaza. Obasanjo shekara 8 a wani irin yanayi, wanda a lokacin ma har da aka daina amfani da fitila mai kananziri, sai aka kawo irin fitilar da ake amfani da ita yanzu ta. To tunda mu a Kano muke, sai mu ce Shekarau ya gaza. Ina ga lokacin Obasanjo ne. To wai ya gaza bayar da kalanzirin da za a saka a fitila a wadace a kunna, shi yasa aka koma wannan abun nan. To gashi nan dai abubuwa har aka wuce aka zo Umar Musa Yar'adua, shi ma duk da irin abubuwa 7 point agenda ɗin nan da ya ɗauko, shi ma mutane sun ta ƙorafi, mai ya yi sauƙi, gashi ya ƙara wa 'yan sanda albashi, an daina cin hanci, ko in ce an yi sauƙi. To duk dai mutane dai ana ta gashi gashi, sai Allah ya kawo mana Baba Buhari wanda zai daidaita mana zama. To nan ma dai mutane sai kukan ya ƙaru, aka ga cewa Baba Buhari ai ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne da sauransu. Har Allah ya kawo mu wannan lokaci na wato na ma tsallake Goodluck bayan wancan, har dai zuwa wannan Bola Ahmed Tinubu. To abin da na tsaya ne nazari na fahimta shine, matuƙar ba a samu daidaito tsakanin shugabanni da kuma waɗanda ake shugabanta ba, to ba za a ci gaba ba. Sauƙi kullum ba zai samu ba, sai dai ci gaban azaba kawai. Shi talaka idan ya zauna yana tsinewa shugaba, yana zagin shugaba, shi kuma alhalin shugaba yana iya ƙoƙarinsa abin da zai iya, tunda ba shi ubangiji ba ne, to tsinuwan nan da lalacewan nan fa tana bin su. To sai su je ofis su rasa me za su yi mana, sai tsananta mana. Wato kaga kenan tsinuwar akan mu ta dawo. To wannan dalilin ne ya sa muka ce bari mu ƙirƙiri wannan shiri mai suna Wakilci na Gari, domin mu riƙa bin lungu da saƙo gurin da shugabanninmu, jagororinmu suka yi ayyuka waɗanda suka taɓa jama'a kai tsaye, sai mu riƙa ɗaukowa muna nuna wa jama'a, domin mutane a samu kyakkyawar fahimta tsakanin shugabanni da kuma da talakawa, domin a samu gyara. Sannan kuma a cikin wannan shiri har ila yau zai ƙara bawa Talakawa damar ba da saƙonninsu zuwa ga shugabanni. Za mu tura duk hanyar da muka san shugaba zai gani wanda yake wakilta, za mu tura wannan saƙo zuwa ga damuwar talakawa. Kuma insha Allahu ta'ala bayan mun tura saƙon za mu ci gaba da bibiya har Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan lamari. A wannan kaɗan daga cikin manufofin wannan shiri kenan. Sannan kuma bayan ba haka mun tsaya mun yi nazari, mun duba kundin tsarin mulkin ƙasa, wanne ne ba mu damar yi, saboda duk abin da za ka yi to bayan ka kiyaye dokar Allah to ka kiyaye dokar ƙasa. Ana kiyaye dokar Allah ne domin a zauna lafiya a lahira. Ana kuma kiyaye dokar ƙasa ne domin a zauna lafiya a duniya. To sai muka duba a sashi na 39 a kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, ya ba mu wannan dama domin ka faɗi albarkacin bakinka matuƙar babu cin mutunci da kuma ƙetare iyaka. Sannan kuma za ka iya ɗaukar abubuwa daga gwamnati, wato videos ko hotuna, domin ka yaɗa wa al'ummar da ake wakilta. Da kuma sauran dokokin da babu lokacin da zan bibiya su, amma dai doka biyar waɗanda muka dogara da su waɗanda suka ba mu wannan damar yin wannan shiri. Don haka kun ga kenan wannan shiri ba shi da alaƙa da wani ɗan siyasa ko wata siyasa ko wani jam'iyya, amma dai duk wanda yake aiki a jam'iyyan a Najeriya, kowane ne shi, insha Allahu ta'ala za mu kai masa takarda domin ya sahale mana ya ba mu damar bibiyar ayyukan da ya yi, ko sun kai shekara nawa. Za mu je har guraren da suke, za mu tattauna da mutanen gurin, za mu ga irin aikin, za mu ɗauko shi, kuma za mu ji wanne irin amfanuwa mutanen yankin suke yi. Wataƙila idan aka yi haka, insha Allahu ta'ala za a samu daidaito, a rage zagin shugabanni, mu ma mu samu zaman lafiya. Manufar wannan shiri namu na wato wakilci na gari kenan insha Allahu ta'ala. Kuma dama an ce idan za ka fara gyara to ka fara ta gida. Shi yasa muka ga to ya dace a ce mu fara yi ta gida kafin mu tafi waje. Sai muka ga babu wanda ya dace mu ɗauka illa wannan jajirtaccen ɗan majalisa namu na jihar Kano, wato Injiniya Ahmad Ibrahim Ƙaraye, wanda kamar yadda na gaya muku, idan muka cire siyasa da kuma son zuciya, mun san cewa tunda ake yin wakilai a Ƙaraye ba a taɓa yin wakili kamar wannan ba. Dama kuma wannan shiri irinsu ike buƙata. Na farko dai shine ɗan majalisar da ba a san shi ba, dan ba siyasa yake ba, hasali ma ma'aikacin gwamnati ne, ma'aikacin NEPA ne. Sai da ya gama aikin gwamnati sannan ya shiga siyasa. Kuma da ya shiga Allah ya haɗa shi da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ba shi takarar majalisar jiha, ya kuma samu nasarar ci domin nagartarsa da mutane suka gani suka ba shi ƙuri'a. To daga lokacin da ya ci kafin yanzu, na tsaya na yi nazarin ayyukan da ya yi a ƙaramar hukumar Ƙaraye a mazaɓunta guda 10 da ake da su, ya fi ƙarfin guda 50. To ashe ba ƙaramin jajirtacce ba ne. Shi yasa na ce za mu fara da aikace-aikacensa, tunda mu 'yan ƙaramar hukumar Ƙaraye ne. To a cikin ƙaramar hukumar Ƙarayen ma sai muka zaɓi mu fara da gida. Na ga to ya dace na dawo gida in fara ɗaukar abubuwan da suke a gida. Su ma kuma Turawa tana da faɗi, akwai Madobawa bayan cikin garin Turawa, akwai Zare, akwai Manawa, akwai gurare dai da yawa. Sai na ga to mu fara ta gida ɗin kafin mu fita waje, sannan kuma mu zagaye Ƙarayen gabaki ɗaya. Ba sati ɗaya ko sati biyu ko wata ɗaya ko wata biyu ba, a hankali insha Allahu ta'ala duk sati idan muka fara kawo wannan shiri, to duk satin duniya za mu ci gaba da kawo shi A wannan tasha tamu ta Anat Hausa TV, insha Allahu ta'ala. Ku ci gaba da bibiyar mu da yi mana subscribe da ƙararrawa da sharing da liking da comment domin ci gaba da samun abubuwan da za mu ci gaba da kawowa na amfani, insha Allahu ta'ala. A yanzu dai za mu fara da garin Turawa, wanda memba ya yi mana makaranta a Mauri, sannan kuma ya zo ya gina mana, ko in ce ya gyara mana burtsatsutsuka, wato tuƙa-tuƙa har guda uku. Zan fara da cikin unguwar Turawa, wato unguwa ta kenan wacce nake wannan, wanda ga borehole nan. Akwai wato ɗazu Honorable Tijjani Murtala ya shigo wannan studio na mai albarka, kuma shi ma ya yi bayani kamar yadda kuka ji ya faɗa. Gashi nan kun ga duk mun nuna hotunan, amma dai ba laifi ba ne ni ma dan na ƙara nunawa. Don haka wannan borehole ɗin da kuka gani shine wanda aka yi shi a garin Turawa, aka gyara shi, wanda Aliko Dangote shi wannan borehole ya lalace tsawon lokuta, dan ina jin ya fi shekara 2 ko 3 da lalacewa. To kuma Allah ya sa dai ana zuwa a gaya masa, ko sati ba a yi ba ya ba da damar aje a yi wannan, kwana 2 ma, kwana 2 da gaya masa ya ba da dama a zo a yi wannan gyara. Allah ya saka masa da alkhairi. To kun gan shi, gashi nan, ni kaina nan na ɗebi ruwa a shi. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Sannan sai mu tsallaka mu tafi Zare. Zare shi ma wannan borehole ne wanda ake amfana da shi sosai da sosai, ana amfana da shi. Shi ma kuma ya lalace, shi ma ya kai wajen shekara 2 ko 3 a lalace. Shi ma kuma gashi inda ɗan majalisa, wato Honorable Ibrahim Ahmad Ibrahim Karaye, wato ɗan majalisa mai wakiltar Karaye a majalisar dokokin jihar Kano ya gyara. Gashi nan shi ma kuna ga ana ta amfana da shi. Sannan mu tsallaka Mauri. To gashi nan shi ma ga burtsatsen Mauri nan, kun ga inda yara suke ta ɗiban ruwa domin su kai ruwa gidajensu. Sai uwa uba kuma, an san ilimi shine tushen rayuwa kuma shine gishirin rayuwa, wanda na san duk wanda aka yi masa abinci komai gyaruwarsa, in ba gishiri zaka ji abin ya zama lami ba daɗi. To ya zo ya yi ƙatuwar makaranta block biyu wa block ɗaya kai, ajujuwa guda biyu manya-manya, a daidai lokacin da mutanen Mauri suke ƙishin ruwan jin wato rashin ilimi, sai dai a ari a rashin gurin zama, sai dai a ari wato shaguna na waje haka na mutane a koyar da yara, ko kuma ƙasan bishiya. Duk gashi nan ma dai za ku gani insha Allah ta'ala, ƙasan bishiya za a ara, ko in ce a gona za a share ta. Wato idan fa damuna ta an gama karatu, amma in kaka ta aka kwashe amfani aka cire tushiya, sai a baje gurin, sai yara su zo su dinga karatu. Wannan bawan Allah da aka yi mai koke yana, ina jin wannan makaranta tana daga cikin ayyukansa na farko farko daga cinsa. To gashi nan ka gani mutane sai karatu suke yi, da safe a yi makarantar boko, da yamma kuma a yi islamiyya. Alhamdulillah, duk da dai wata ƙungiya ita ma ta zo tana ta fara yin wannan aikin, ta ƙara musu wani block ɗaya, amma dai tun da aka yi rafta har yanzu ba su ƙara dawowa ba. Su ma muna kira da mai girma gwamna a taimaka, in an san waɗanda suke wannan aiki a taimaka da ɗan kwangilan ya zo ya ƙarasa waɗannan bayan Allah, ko kuma shi mai girma honorable idan zai yiwu aikinsa ne, tunda aikin fanni-fanni ne, yadda za a yi dai a taimaka waɗannan bayan Allah suna buƙata ta taimako. To ina ganin kafin mu ƙarasa fita waje domin mu kawo muku wani aikin na mai girma ɗan majalisa, za mu dakata a nan. Waɗanda suke da wata tambaya ko kuma turo saƙo ko kuma wata shawara ko kuma wani abin dai da za ka yi matuƙar bai saɓa wa ƙa'ida ko kuma cin mutunci ba, za mu karɓa. Ga namba waya nan mun aje a sama, za ka iya ɗaukar ta ka turo saƙo, amma dai ban da kira. In an kira, in za a kira ɗin ma, to a kira daidai lokacin da aka san ba na aiki ba ne, don kada mutum ya kira ba a ɗauka ba kuma ya ji zafi. To a yi haƙuri, amma in ka turo saƙo ko ta yaushe ne za a gani. Idan kuma ta email address za ka turo, to za ka turo saƙo ta email address, za ka ga Aliyu Nasiru a 826@gmail.com. To insha Allah nan ma za ka turo saƙo ta nan, ko kuma ka rubuta mana a comment section, duk za mu gani mu karanta insha Allah ta'ala. Kuma duk wani abu da kake da ƙoƙarin Za ka yi tambaya game da shugabanninmu, shi ma insha Allah ta'ala ka rubuta mana a wannan gidan talabishin. Insha Allah ta'ala mu kuma za mu iya yin mu domin mu ga mun isar da wannan tambaya ko wannan koke ko wannan ƙorafi ga shugabanni. Manufar wannan shiri kenan. Ni ne Aliyu Nasir Mai Diwani Turawa Ƙaraye, mai muku fatan alkhairi. A ci gaba da kasancewa da tashar Anat Hausa TV akan YouTube channel. Wassalamu alaikum warahmatullah.